A ce namiji ya samu mace saliha, a ce mace ta samu miji salihi, rayuwa ta musu kyau, zaman aure zai musu daɗi. Kowa na burin ya ga ya samu irin abokin zama wanda yake salihi. A baya mun ji siffofi na salihan mata waɗanda idan namiji ya dace da su, wato ya dace da mata na gari. A yau kuma insha Allahu za mu ji wasu daga cikin siffofi na maza salihai wanda duk matar da ta dace da miji irin wannan, to ta dace da miji wato nagari. Yanda maza suke buri su samu salihan mata, haka mata suke buri su samu salihan maza. Siffa ta farko ta salihin namiji shine zamanto mai riƙe da amana na mata da ya ɗauka tun ranar da aka ɗaura musu aure da ita. Tun kafin a ɗaura musu aure, malamai suna gindaya sharuɗa na yin aure. Idan mutum zai iya, sannan sai a ɗaura masa aure. Idan ya ce ba zai iya ba, ba mai yadda ya ɗaura masa aure. Na farko shine ya ɗauki alƙawarin zai ciyar da ita, ya rayuwarsu da ita, shi zai riƙa nemo mata abincin da za ta riƙa ci. Ya karɓi wannan aiki daga hannun iyayenta. Wannan shi abu na farko. Kuma sannan zai dinga ɗinka mata sutura, yana tufatar da ita, wanda wato ya karɓa shi ma daga hannun iyayenta. Saboda haka abu na uku, zai sama mata matsuguni inda ya dace da shari'a, ta zauna ta kare mutuncinta. Kuma zai dinga koya mata addini, zai kula da lafiyarta. Waɗannan abubuwa su ake tabbatar da su namiji zai iya kafin a ɗaura aure. Kuma idan ya fara, ya fara kenan har ƙarshen zamansu da ita. Yadda iyayenta suka ɗauki ɗawainiyarta tun daga haihuwarta har zuwa su aura masa ita, to shi kuma ya ɗauki alkawarin daga lokacin da ta shiga gidansa bayan an ɗaura masa aure da ita, zai ci gaba da kiyaye waɗannan abubuwa har zuwa ƙarshen rayuwarta. Wanda ya riƙe wannan amana yana iya ƙoƙarinsa bai watsar ba, wannan namiji ne nagari. Allah maɗaukaki yana cewa mai wadata ya ciyar da gidansa da gwargwadon wadatar shi, shi kuma talaka shi ma ya samo musu abinci gwargwadon iya ƙarfinsa. Amma babu rana ta daina waɗannan abubuwa gaba ɗayansu har iya zaman namiji da mace. To namijin da ya riƙe wannan amana yana ɗaya daga cikin salihan maza, domin akwai mazaje da idan tafiya ta yi tafiya suke watsarwa, su sauke nauyin su watsar, su tauye amanar da aka ba su. Ba za su neman mace abincin da za ta ci ba, su batta da nauyi har da na 'ya'yanta.
Shi ya tattara ya watsar, sai dai ta san abin da za ta yi domin ta sama makanta abinci da ita da 'ya'yanta. Muna ganin yadda yaranmu suke watangaririya a titi, yara ƙanana 'yan mata 'yan shekara 7 zuwa 10, an ɗora musu abin talla, gyaɗa ce, ƙarago ne, gashi nan suna nan suna yawo. Kai daga gani ka san wannan wato watsi da aka yi da gida shi kawo yara ƙanana uwayensu suka sako su akan titi, maimakon su tafi makaranta suna yawo suna neman kuɗin da za a je a yi cefane da shi. Wata yarinya ma sai ka ga ba za ta iya gane lissafin kuɗin da ta yi cinikin ba. Wata yarinya idan ta ɗauko abin sayarwa, in ka dube shi gaba ɗaya za ka masa farashi ne ɗan ƙarami. Sai to wannan yarinya ina babanta, ina wanda Allah ya ɗora masa nauyin ya ciyar da su. Za ka ga yara ƙanana maza suna bin bola da aka za su koyi shaye-shaye da zuƙe-zuƙe a sakamakon masu nauyin sun watsar. Shi yana gindin wani gareji a zaune, ko inda aka sa wani benci yana can a zaune ana hira. Duk namijin da ya wannan ba salihin namiji ba ne, maci amana ne, kuma mai taimakawa wajen tarbiyyar 'ya'yansa ta lalace. Amma namijin da ya riƙe nauyin da Allah ɗora masa, wannan ya isa ya zama salihin namiji. Na biyu shine namiji mai kyawawan halaye. Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Wanda yafi kowa matsayi a cikin mumunai to shine wanda yafi kowa kyan hali. Idan ka fi ɗan uwanka mumini kyan halaye, to a gurin Allah ka fi shi zama mutumin kirki. Ko da ya fi ka sallah, ko da ya fi ka azumi, amma sai ka fi shi kyawawan halaye, to lallai kai ne a gaba, kai ne a sama da shi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa khiyarukum khiyarukum linisa'ihim, zaɓaɓɓu na mutane a cikinku su ne zaɓaɓɓu a wajen matansu. Wanda matarsa take yabonsa tana ita dai Allah ya sa ta dace, ita dai alhamdulillahi Allah ya ba ta miji nagari a gurin Allah ma subhanahu wata'ala, wannan shine zaɓaɓɓe. Wata rana waɗansu mata 11 suka je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen Nana Aisha radiyallahu anha, suka kai mata hira. Su 11 suka zauna suna tattaunawa akan irin halayen mazajensu. Wannan ta faɗa, wannan ta faɗa, wannan ta faɗa, wannan ta faɗa.
Ga abin da waɗansu daga cikinsu suka faɗa na irin mazajen da Allah ya ba su. Wata ta ce ita mijinta kafin ya saurare ta ba ƙaramin aiki ba ne, ya tsaya ma ya saurare ta, ya ji menene damuwarta, mecece matsalarsa, ba matsalarta ba ƙaramin aiki ba ne. Ya ba ta fuska ya saurare ta, to jan aiki ne a samu haka. Sannan kuma ta ce idan kuma ta yi sa'a ya saurare ta, buƙata ba za ta biya ba. Bayan ya saurare ta, ba zai saurare ta da tunanin ya zai biya mata buƙata ba, menene damuwarta ya share mata hawaye, ba sauraronta yake yi da irin wannan fuska ba, sauraronta yake yi kawai a matsayin dai to ga kunne, ki faɗi abin da za ki faɗa. Abdullahi ɗan Masudu, Allah ya da shi, ya ruwato hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibarin. Wane mutum? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da aka same shi da ɗan ƙanƙanin girman kai ba zai shiga aljanna ba. Mai girman kai baya shiga aljanna. Yadda mai girman kai ya fito daga aljanna, Iblis, to mai girman kai ba zai ƙara shiga aljanna ba. Iblis girman kai ya fito da shi daga aljanna. Iblis hasada ta fito da shi daga aljanna. Waɗannan miyagun halaye guda biyu suna kai mutum ƙasa warwas a ɓangaren imani. Wanda yake da girman kai ba zai shiga aljanna ba. Sahabbai sun rawaito Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya fi ƙarfin